Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi kashi na 15. Yanda ya bar gidansa cike da damuwa, haka ya kwana da damuwa. Dan daren yake kiran layin Sumayya baya shiga, ya tura mata message har ya gaji. Su ma message ɗin ba sa shiga. Sai da ya nutsu sannan ya gane blocking ɗin lambobinsa ta yi. Wannan ya ƙara ninka damuwarsa. Domin ya yi zaton duk da ummanta ta ce su rabu, to ita Sumayya za ta ba shi dama ta saurare shi. Bai sani ba ko ya yi bacci a daren ko kuwa kwanciya kawai ya yi. Amma dai haka ya tashi cikin ninkuwar damuwa da ya kwana da ita. Nan da nan ya shirya ya wuce ofis. A ofis ɗin ma ba shi da nutsuwar. Yana ƙoƙarin aikin amma zuciyarsa tana faɗa masa Allah ya sa kada Abba ya fasa goya masa baya wajen nema masa auren Sumayya. Wajen ƙarfe 10 aikin ya gagare shi, da haka ya miƙe ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga ofis ɗin, ya nufi ofis ɗin Abbansa. Gara ya je ya ji ko Abban ya samu ya magana da bafan Sumayyan da ya bashi lambarsa. A reception ɗin ofis ɗin, sakataren Abban ya dakatar da shi ya sanar da shi Abban nasa yana tare da baƙo. Nan take koma gefe ya zaro waya ya kira Abban, inda ya bashi umarnin ya shiga. Yana shiga ofis ɗin ya tarar da Abban yana tare da abokinsa Alhaji Hamid Sadiq, wanda suke kira da Baba Hamidu. Suna zaune akan kujerar zaman mutum uku. Nan ya tsuguna ya gaishe su, sannan Abban ya nuna masa kujerar zaman baƙo wadda take gaban teburinsa, ya bashi umarnin ya zauna. Bayan ya zauna, Abban ya dubi Hamidu yana nuna masa Usman ɗin ya ce, ka gan shi nan wanda kake shirin tafiya neman aure. Amma ni duk jikina ya yi sanyi fa. Jiya sai da ya mara min ya, kuma a haka yake so ya tafi nema wa ‘yata kishiya. Hamidu ya kalle shi da mamaki ya ce, haba man, ai haƙuri ake yi. In dai ka ɗauko ƙara aure to dole sai ka yi haƙuri da mata. Kai da za ka lallaɓa ta a yi a wuce wurin kuma me ya kai ka duka? A yi haƙuri baba, wannan ɗin ma tsautsayi ne, insha Allahu ba zan sake ba. Abba ya nuna shi ya ce, ka gan shi nan dai ya iya bada haƙuri bayan ya yi ɓarna. Hamidu ya yi dariya ya ce, to ai matar na tuba ba ta rasa miji. Haƙuri za ka yi ka tashi mu tafi. Don na gaya sarkin na ƙarfe 11 za mu je. Kaga kuma yanzu 10:30 har ta yi. Abba ya kalli Usman ya ce, fita za mu yi fa. Za mu tafi inda ka aike mu neman aure, ko akwai wani ishu ɗin ne? A'a Abba, dama zuwa ne na bada haƙuri. Ya harare shi. Na haƙura yanzu. Amma wallahi duk lokacin da ka ƙara duka matarka sai na tayar maka da hankali. Aure ba zalunci ba ne. Ka daina confrontation da ita, tunda ka san halinta. Ko kun fara magana idan kaga tana nema ta tunzura ka, to ka fice ka bar mata gida. Amma kada ka sake ka sake kai hannu jikin uwar 'ya'yanka da sunan duka. To Abba, ba zai sake ba ma, ai ba halinsa ba ne, tunda dai ba haka ya ga ana yi a gidansu ba. Hamidu ya sa baki. Suka jera gaba ɗaya suka fice daga ofis ɗin. Sai Abba suka shiga mota suka kama hanya, shi kuma Usman ya shiga tashi motar ya kama hanyar ofis ɗinsa. Karɓan mutunci Alhaji Sani Baffan Sumayya ya yi musu. Dan da dama tun dare Alhaji Hamidu ya kira shi a waya ya sanar da shi zuwan nasu. Nan suka zauna a falonsa akan kafet ɗin da aka shimfiɗa na musamman don zuwansu. Nan da nan aka aiko yara daga cikin gida suka kawo ruwan roba masu sanyi tare da lemon kwali da kuma kofuna. Bayan sun koma suka sake dawowa ɗauke da faranti cike da lafiyayyen alkaki wanda ya sha zuma, suka ajiye suka fice. Bayan sun gaisa Baffa Sani ya musu bismillah. Suka sha ruwan suka mayar suka aje. Suka yi masa bayanin kansu kuma suka gabatar masa da kansa a matsayin sun zo nema a ɗansa auren Sumayya ne. Bayan ya yi na'am da maganar neman auren, sai kuma suka gabatar masa da matsalar da ake ciki. Hamid ya ci gaba da cewa to a halin yanzu dai ita mahaifiyar Sumayya ta kira Usman ta yi masa iyaka da Sumayya. Duk da kasancewa shi da yarinyar suna ƙaunar juna. Na san dai abubuwan ne gaskiya da akwai tsawatarwa. To amma kai ka san halin mata. Babu wadda take son a auro mata ‘yar uwarta. Kuma hakan ba zai sa a fasa raya wannan kyakkyawar sunna ba. Kuma shi ɗan uwan nan nawa shi ne mahaifin Usman. Kuma ita ma uwar gidan nasa shi ya riƙe ta har suka girma aka haɗa su aure. Da haka kuma yana hannunsa. Ya jinjina kai ce haka ne. Damuwa ta kawai Sumayya ‘yar ɗan uwana ce wadda ya riga ya rasu. Gaskiya ba zan so in aure da ita inda za a saka ta damuwa ba. Idan na haka ba zan yafe wa kaina ba. Dan zan ji kamar na ci amanar zumunci ne. Amma idan dai kun tabbatar min da cewa za a kiyaye lafiyarta da amanata, to insha Allahu babu wata matsala. Dan yaron kan ko nan zuwan sa biyu muna gaisawa. Na san da Sumayya ba ta son shi, ba za ta bari ya zo inda nake ba. Abba ya ce to alhamdulillahi.
In Allah ya da ba za a samu wata matsala ba. Nan da wata 3 ma zai gama gyaran gidan da zai sa ita Sumayya. Insha Allah a lokacin za mu zo da komai a ɗaura aure. Nan suka gama tattaunawa, Baba Sani ya musu alƙawarin auren Sumayya da Usman. Kuma ya sanar da su bayan la'asar zai je har gidan su Sumayya ya magana da mahaifiyarta, ya ba ta baki don ta bari Usman ya ci gaba da zuwa wajen Sumayya. Suka yi masa sallama suka tafi bayan ya sa an juye masa alkakin a leda ya raka su mota suna ta godiya wa juna. Suna zaune a falo ita da Aminu, Baba Sani ya isa gida. Nan da nan suka tashi suka taro shi suna yi masa sannu da zuwa. Bayan ya zauna a falon, Aminu ya nufi ɗakin Umma don ya kirawo ta, yayin da ita kuma Maryam ta nufi kicin don ta samo masa ruwa. Kafin Aminu ya ƙarasa ɗakin Umma ta buɗo ƙofar ta fito, saboda muryar Baba Sanin da ta jiyo. Nan suka zauna suka gaggaisa. Bayan Sumayya ta ajiye ruwan da ta kawo masa, ta miƙe za ta fice. Baba Sani ya ce, zo Sumayya, ai magana ki ce ta kawo ni, zauna a yi a gabanki. Na ya ba Umma labarin yadda suka yi da iyayen Usman. Sannan ya dubi Umma ya ce, don haka ina baki haƙuri Umma, ki yi haƙuri abu abin a hankali. Kin dai san halin buyagenku na mata idan aka zo magana kishiya. Komai ma mutum zai iya yi, amma da zarar aka yi auren sai komai ya wuce, ko ba haka ba? To yaya gaskiya ni abin tsoro ya bani. Yaran nan su kenan Allah ya bani. Idan na bari aka sabauta ta saboda aure, ai ban yi wa kaina adalci ba. Ni ina ga wannan ba wani abu ba ne, tunda dai yaron nan yana son ta tana son shi. Kuma duk wani abu da ake buƙata a wajen wanda za a ba a aure ya haɗa. Idan irin wannan fitina kike tsoro, kar ki damu. Insha Allahu zan sa a karɓa mata dafa'i. Duk wani tsafi ko tsibbu da za a aiko, sai dai ya koma kan wanda ya aiko da izinin Allah. To shikenan, yadda ka ce yaya, ni dama wallahi tsoro abin ya bani. Amma don mutunci yaron nan yana da shi wallahi, ga kulawa. Allah ya bashi ikon haɗa su ya musu adalci. Amin ya Allah. Ya mai da dubansa ga Sumayya ya ce ki yi haƙuri kin ji Sumayyatu. Tunda dai kun daidaita da mutumin naki, ki ci gaba da addu'a kawai. Matarsa babu abin da za ta iya miki na cutarwa. Kuma insha Allahu yadda ba kya nufinta da sharri, ita ma nata sharrin ba zai kawo gare ki ba da izinin Allah. Ya juya yana duban Umma yana murmushi, ya ce mahaifinsa ma ya ce nan da wata 3 za su kawo kaya da komai a ɗaura aure, kowa ma ya huta. Kuma ya bani tabbacin gidan da zai sa Sumayya ma ba unguwa ɗaya ba ne da gidan da ita uwar gidan take saboda maganin fitina. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sumayya ta tashi ta shige ɗaki ta bar Umma da Baffa suna ta hirarrakin su. Tun bayan tafiyar Baffa ta riga ta buɗe blocking ɗin da ta yi wa Usman, sai dai ta kasa kiransa ko tura masa saƙo. Ta san dai ya riga ya san ta yi blocking ɗinsa tunda dole ya kirawo ta. Amma dai yanzu ma za ta jira har sai shi ɗin ya kira. Duk da har yanzu akwai sauran tsoron auren Usman a ranta, amma dai maganganun Baffa sun saka mata nutsuwa. Dama tana ta fargaba yadda za ta yi da zuciyarta, wadda tun daren jiya da ta yi blocking ɗin Usman take cikin ruɗani. Suna zaune a ɗaki suna cin tuwo ita da Maryam, wayarta ta hau ƙara. Usman kawai ta sa wannan ringtone ɗin, da haka tun kafin ta ɗauki wayar ta san wa yake kira. Bayan ya amsa sallama ta ce, sannu Sumayyatu. Sannu kin ji? Na ce sannu Sumayyatu. Da ya yi dariya mai sauti. Dole ki yi dariya tunda kin yi mana ƙamshin mutuwa part 2 ko? Dariya kawai ta sake don bata san amsar da za ta bashi ba. Ina jiran ki a ƙofar gida. Ok. Ta tsame hannunta daga abincin ta wuce, Maryam na yi mata dariya. Kafin ta fito Aminu ya riga ya shigo da shi falo, inda suka saba zama su zance. Tana ƙarasa cikin falon Aminu ya fice ya basu. Ta zauna akan kujerar zaman mutum uku daga gefen da ya fi kusa da inda yake zaune akan kujerar zaman mutum ɗaya. Ta sunkuya da kanta, sannan ta kamo gefen siririn mayafin abaya ta tarfe fuskarta da shi tana dariya. Ya bi ta da kallo na ɗan lokaci yana murmushi, sannan ya ce ni kika yi blocking ko Sumayya? Ta rufe fuskarta ta gaba ɗaya ta ci gaba da dariya. Zan kama ki ne. Ka yi haƙuri. Ya yi dariya ya ce kin ci bashi dai. Karo na biyu kenan da kike mana ƙamshin mutuwa. Don na san ke ma wahala kike ba zuciyarki. Ta saki mayafin ta kalle shi suka haɗa ido. Da sauri ta yi ƙasa da nata idon cikin jin kunya. Ya ɗan gyara zama ya rankwafa kusa da kunnenta ya ce ba za ki iya rabuwa da ni ba Sumayya. Kamar yadda ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba. Dan Allah ko me yake faruwa ki daina wahalar da mu kin ji. Kai kawai ta ɗaga masa saboda yadda take jin numfashinsa da kuma ƙamshin turarensa dab da ita. Kin yi alƙawari? Mm. Good. Ya koma gyara zamansa sannan suka ci gaba da hirarsu kamar wanda suka yi shekara ba su haɗu ba. Dan da Ummi ta ji Abba ya ce Usman bai kamata ya ƙara aure ba tunda ya fara dukan matarsa, sai ta ɗan samu nutsuwa.
Kuma ita ma Nihilan abin da ya saukar mata da nutsuwar kenan. Sai dai tana ji a jikinta cewa da Ummi da Abba ba so suke su hana Usman auren nan ba. Gani take kamar suna son su nuna son kai ne saboda ba su suka haife ta ba. Don haka ma ta ci gaba da biyan Hamza yana kula mata da duk wani motsi na Usman ɗin da Sumayya. Sai da ta kwashe kwana 5 a gidan Ummi tana jiran Usman ya zo bikonta, amma bai zo ba. Gaba ɗaya ma bai sake dawowa gidan Ummun ba. Ita kuma Ummun ba ta son ta kirawo shi don a tunanin ta faɗan da Abba ya masa ne yasa ya fushi. Da haka ta bar shi in ya gama fushin ya kawo kansa. Magana da take amfani da ita kenan wajen ba Nihila haƙuri. Sai dai ita kuma Nihila, Hamza ya riga ya sanar da ita Usman a satin ma sau biyu yana zuwa zance. Da haka ma take ganin kamar raina mata hankali Ummin take. Ranar da ta cika kwana 6 ta shirya ta yi wa Ummin sallama akan za ta koma gidanta. Ki yi haƙuri kin ji Nihila, ni ce na miki alƙawarin nan. In dai ina raye Usman ba shi da wata mata sai ke, ko yana so ko baya so. To Ummi, idan ya kuma ɗaga miki hankali ko kuma ya ƙi kula kiki waya ki gaya min, za ki ga yadda za mu yi da shi. Ta mata sallama ta ɗebi yaranta suka fice daga gidan. Ba ta san abin da za ta yi ba, kawai dai ji take kamar duniya ta juya mata baya. Da haka ko da ta dawo sai da ta zubar da duk wasu makaman yaƙi ta lallaɓa mijinta suka shirya. Daren da ta koma gidan ma dawowa ya tarar da ta dafa abincin dare ta jera a dining table. Da haka dole ya zauna ya ci, duk da ya riga ya ci wani abin a waje. Ba ta yi masa magana Sumayya ba, kuma shi ma bai mata magana ba. A haka suka koma rayuwarsu kadaran kadaha. Satin su biyu kenan da shirya da Usman, sai da ta tabbatar da ta samu nutsuwarsa, sannan ta shirya ranar Lahadi ta kai yara gidan Ummi ta wuce gidan Biba. A falon Biba suka zauna inda Biban ta gabatar musu da kek, ta haɗa da lemon kwali, ta zuba musu a kofuna tana sha tana gutsurar kek ɗin. Ita kuma Nihila ta kasa koda kurɓar lemon balle ta ci kek ɗin. Ta ajiye kofinta tana cewa ko kallon kek ɗin biki ba. Ta jinjina kai cike da damuwa ta ce ba za ki gane ba. To me labari ne? Kada har yanzu yarinyar nan bata bar Usman ba. Ina za ta bashi tunda iyayensa sun goya masa baya? Ban gane ba. To babu abin da suke a kai Biba. Sai na yi magana Ummi ta ce wai ta yi min alƙawarin ba za ta bari ya yi aure ba. Amma fa yana nan yana zuwa zance suna shan soyayyarsu. Sai dare ya yi ya shigo min gida kamar ni kaɗai ce a ransa. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Cike da damuwa ta ce Biba, saboda an ga bani da uwa, duk sun ƙi su tsaya min. Wallahi ba zan bari ya ƙara aure ba Biba. Ba zan zauna da kishiya ba. Dan ina kallo mahaifiyarsa ta hana a yi mata kishiya, kuma ta tsare gidajen 'ya'yanta. Amma ni saboda ba ita ta haife ni ba shine za a raina min hankali. To ai dama na gaya miki you are on your own a hannun mutanen nan. Dangin miji duk halinsu ɗaya ko ya kuke da su. Kuma wannan shege yarinya idan ba wuta wuta aka yi mata ba, ba za ta rabu da Usman ba. Dan ta san idan ta rabu da shi ba za ta samu wani kamar sa ba. Shi ne tunanin da nake. Na gaya miki yadda muka kwashe da shi akan magana kalla ko? Shi yasa bana son na sake saka wani da yake da alaka da shi a cikin matsala. To ki bani da ita. Ki bani lambarta, zan kora mata jawabi. Idan ma tsiya ce ta dame ta, ta faɗi nawa take so a bata ta rabu da shi. Ni ko nawa take so ma zan iya bata. Zan bata ta ƙyale min mijina. Da hakan aka yi ma wataƙila da tuni an gama ciniki. ‘Yan matan nan ba su da sauƙi fa, amma zan kira ta na bata ofa. Idan ta karɓa shi kenan, idan kuma ta yi taurin kai, sai mu biyo mata ta wata hanyar. Kamar wace hanya kenan? Don wallahi ina jin kamar na kashe yarinyar nan saboda takaicinta. Shegiya mai kama da musulma ƙwarai. Ta yi ‘yar dariya ta dafa cinyarta, sannan ta ce kin ga a bayananta da Hamza da ya ba mu, ya gaya mana a makarantar da take koyarwa. Kuma wannan albashin nata da shi suke samu suna ɗan warwasawa, tunda ubansu ya mutu, kuma mahaifiyarsu ba ta da wani aiki ko sana'a. Sai ƙananta wanda shi ma yake buga-buga yana taimakawa. Gidan dai da suke ciki shine kawai abin da mahaifin nasu ya bar musu. Sai ‘yan uwansa da aka ce su ma suna taimakawa. Ban san wace ce mai makarantar da take aiki ba, amma bincike na ya nuna min ita ma mace ce mai tsananin son kuɗi. So idan Sumayya bata bari a rabu lafiya ba, to kuɗin da za a bata sai a ba mai makarantar ta koro mana ita daga aiki. Idan ta ga za mu talauta su, ko uwar tasa ta bata shawarar ta rabu da shi. Ta jinjina kai cikin gamsuwa, ta ce kina ganin hakan zai yi aiki? Ƙwarai kuwa. To aikin ga babu wanda aka cuta, balle a ce mun yi tsafi ko? Kuma ni ma da wani layin daban zan kira ta, sai na tabbatar ta fahimci ba ke bace. Ke yadda ma na samu labarinta, gani nake da an yi mata tayin wata 'yan miliyan 2 za ta saki. Tunda kin ga ko masters ma an ce tuntun take son ta koma, rashin kuɗi ya hana. Shi ne ta samu aiki take tara kuɗin karatun.
Kin ga ana bata kuɗin sai kawai ta bar garin ta koma BUK ta yi masters ɗinta a can. Cike da gamsuwa ta gyaɗa kai alamar eh. Nan suka wuni suna ta tattauna mataki na gaba da za su ɗauka a kan Sumayya. Don su gani suke ita ce ta ƙi rabuwa da shi, shi ne ya ƙi rabuwa da ita. Duk da yanayinta na son ganin ita ce take tsara gaba ɗaya iyalin gidan nata rayuwa, wannan bai hana ta kula da mijinta ba. Musamman da yake ta gamsu wannan kula da take bashi tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa yake mata yadda take so. Yau ranar Lahadi ce, kuma yana gida tunda babu aiki. Ya saba fita ranar Lahadin, don haka take jira ya fita sannan ita ma ta fita, tunda shi ba mutum ne mai kulle ba. A falonsa na sama ta jera masa abincin rana wanda ta zauna suka ci tare, suna ci suna hirarrakinsu. Bayan ta gama kwashe kwanukan da taimakon Ladi mai aikinta, ta da ta zauna a kusa da shi. Hankalinsa na kan TV yana kallon Aljazira. Ta yi gyaran murya ta ce, "Abba." Ya ɗauke kansa daga kan TV ya kalle ta. "Na'am, na matso ta samu?" Ta yi dariya ta ce, "Sai dai idan ni ce zan matso." Suka yi dariya gaba ɗaya. Nan ta ci gaba. "Yau ba za ka fita ba ne?" "Eh." "Ok, to ina son zuwa gidan Nuri ne, amma insha Allah kafin magariba zan dawo." "Babu damuwa, a dawo lafiya. Ki gaida Hajiya Nuri da mai gidan nata." "Insha Allah." Nan take ta miƙe ta shiga ɗaki ta shiryo ta yi masa sallama sannan ta fice. Kanta ya cushe gaba ɗaya, abubuwa ne ma suke su kubce mata. Abba ya dage Kano zai koma nan da abin da bai fi wata 3 ba. Ga Usman ya ɗauko magana aure ta hana shi ya ƙi bari. Nuri ce babbar ƙawarta a halin yanzu, domin tunda suka tare Abuja ta haɗu da Nuri suka ƙulla aminci mai ƙarfi. Zuwa yanzu ko ‘'yan uwanta ba su san me take ciki ba, kamar yadda Nurin ta sani. Hajiya Nuri mutuniyar Bauchi ce, aure ne ya kawo ta Abuja. Ita tsayayyiyar mace ce, domin ko a gidan nata ma sai da ta ga dama ake yi. Wannan yasa Ummi take makale mata saboda yadda take jin akwai dabarun sarrafa miji da za ta koya daga wajenta. Bambancinsu kawai, ita Ummi tana business, tana da kuɗinta. Duk da dai kuɗin a haɗe yake da na gadon Nihila, amma duk da haka tana da kuɗin da za ta kirawo nata. Ita kuwa Nuru kuɗin mijinta ne ta dogara da su take yadda ta ga dama. Sun tattauna waɗannan maganganu da Nuri, amma abin yana ƙara bata tsoro, domin shi Abba sai kwashe kayansa yake da kaɗan da kaɗan yana kaiwa Kano. Ita kuwa kusan watanta 8 kenan rabanta da Kano. Dan da ya fara magana koma Kano ta ƙi zuwa Kana. Ta riga ta san gidan Kana, tunda kullum suka je nan suke sauka, da haka ba ta buƙatar duba komai. Kano ce dai ba za ta dawo ba. Ta riga ta san da zuwan nata, da haka tana shiga gidan aka yi mata iso har falon Nurin, wanda yake saman dan ƙareren gidanta. Sanyin AC haɗe da ƙamshin da ya riga ya kama falon suka yi mata maraba, nan suka zauna. Kafin su gaisa mai aikin Nuri ta kawo mata ruwa da lemo ta aje mata. Bayan sun gaisa ta kalli Nuri cike da damuwa, ta ce, "Nuri, kin san har yanzu mutumin nan bai daina shirin koma Kano ba? Kuma fa na gaya miki sai yadda gidan yake sanyi." Ta jinjina kai. Ta shi yasa na ce miki ki yi maganinsa kawai. Tunda kin san idan suka ɗauko wannan azababban taurin kan haka suke. Bari an kira wasu Idi ya kawo miki aikinki. Insha Allah an raba shi da Kano kenan har bayan ransa. Ta jinjina kai cikin gamsuwa. Hajiya Nuru ta miƙe, ta leƙa ta kafar bene, ta kira mai aikin ta Cynthia. Ta ba ta umarnin ta kira Sa'idu mai gadin gidan. Malam Sa'idu shine mai gadin gidan Hajiya Nuri. Dan da mai gidanta ya ɗauke shi aiki, ta gane ya iya siddabar da ayyuka na sihiri suka ƙulla alaƙa. Dan da shi yana son kuɗi, ita kuma burinta ta mallake mai gidanta ko ta wace hanya. Ko ta ba shi aikin da ya gagare shi, to ya san inda zai je ya kai mata, a yi mata yadda take so. Shi yasa sai da ta da mai gidan nata da gidan. Shi kuma ba shi da matsalar kuɗi, tunda ko nawa ya nema tana ba shi. Yana shiga zube a gabansa ya kwashi gaisuwa. Hajiya Nuru ta ce, "Ina aikin da kace za a yi wa Ummi?" "Ai an gama aikin Hajiya. Tunda ta kawo abin da aka nema cikin kwana 2 aka gama aikin. Bara na ɗauko sai na miki bayani." Ya fice ya basu. Jimawa kaɗan ya dawo da wani ƙullin baƙar leda a hannunsa. Ya zauna a inda ya tashi sannan ya kwance leda ya zaro abin da ke ciki. Layu ne guda 5, huɗu baƙaƙe sai kuma ja guda ɗaya wadda aka saka a tsakiya, sannan aka kawo ta allura aka tsikara a tsakiyarsu, gaba ɗaya suka haɗe guri ɗaya. Ya ajiye leda a gabansa, ya ɗauki layin yana jujjuya yana duban Ummi. Ya ce, "Kin gansu na Hajiya, an gama aiki. Nan gashinsa ne da farcensa da kika kawo, aka haɗa da sauran kayan aiki aka haɗa. Abin da zaki shi ne, ki samu a saka miki wannan akan rufin gida ko kuma silin ɗin gidan da yake son ya koma. Ki tabbatar an ɓoye inda babu wanda zai gani, ko a rufin ko a silin."
Ba a sakawa a ƙasa. To in dai wannan abin yana saman gidan, ba gidan ba, jihar da gidan ma yake cikin, mijinki ba zai taɓa zama ba. Sai dai ya je ya dawo, amma ba zai sake iya kwana a gidan ba. Ta karɓa tana jinjina kai cike da gamsuwa, ta ce, "Yauwa, na gode sosai, Malam Sa'idu." Ta zuge jakarta ta jefa, sannan ta janyo bandar ɗin kuɗi ₦10,000 ta miƙa masa tana cewa, "Ga wannan, abin sadaka ne." Ya karɓa yana wage baki. "A ya haka hajiya, ai ke riga kin biya ladan wannan aikin fa tuntuni." "Babu komai, ka ƙara Malam Sa'idu." Ya miƙe ya zura kuɗin aljihu yana ta faman jaddada musu godiya ya fice. Suka ƙarasa hirarrakinsu zuwa dab da magariba, sannan Ummi ta yi wa Nuri sallama ta kama hanyar gidanta.
Masu iya magana suka ce wai tsafi gaskiyar mai shi. To amma fa addu'a bata bar komai ba, kuma na tabbatar wanda ake abin domin sa ba haka kawai yake zaune ba. Mu je zuwa dai, kowa iya Allahnsa ya wanke. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.